نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Safiyar Asabar 16 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya dace da ranar 5 ga watan Septemba shekarar miladiya ta 2020. Wannan shine kaset na 75 cikin jirgin kasusuwa daga karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Littafin Al-Istiqama yana karantar da mu ne tafarki madaidaici dangane da fassara sunayen Allah da siffofinsa da kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da haka. Allah Ubangiji ya saka mu Taymiyyah da alkhairi. Idan ba manta ba, muna ta bibiyan al-Imam Al-Hafiz Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, inda yake mai da zance akan abubuwan da yake ɗaukowa daga littafin Ar-Risalatul Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri, inda yake magana akan hukunce-hukunce da yadda musulunci ya mu'amalanci kiɗa da waƙa, musamman waɗanda ake yin su da sunan addini. Za mu tashi a inda malam yake cewa qala Abul Qasim, inji Ibn Taymiyyah, wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama: adina Allahu li shay'in ka idnihi li nabiyyin yataghanna bil Qur'an. وروى حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أذن الله لشيء ما أذن الله لنبي يتغنى بالقرآن. ابن تيمية يكي قال أبو القاسم، أبو القاسم القشيري ياتي: وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من زم الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يناتشوا: ما أذن الله لشيء كإذنه لنبي يتغنى بالقرآن. باب وانا أبو الله سبحانه وتعالى يباير الإذن. وانا حديث أنتنا من كرنت شيء أبايا cikin Bukhari da Muslim da sauran littafai, an yi magana akan shi a baya. Ya ƙara kawo shi sakamakon shi al-Kushairi din ya ƙara yin wani ihtijaji da shi wanda za mu zo mu ji. An yi magana akan lafazin azina a nan, shin bayar da izini da ma'anar umarni ko kuma bayar da izini da ma'anar sanarwa? Domin a lafazin azina yana zuwa da ma'anar a'lama da kuma ko kuma lafazin amara, kamar yadda misali Allah subhanahu wataala yake cewa wa ta'azzana rabbukum da kuma wa ta'azzana rabbuka, duka akwai ko wa ta'azzana rabbukum la yab'athanna Allah, ko wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna Allah, ko wa ta'azzana rabbukum la in shakartum. To a nan ma'anar shi wa id a'lama rabbukum, yayin da Allah subhanahu wataala ya sanar, ya ba da sanarwa. Haka kamar irin faɗin Allah kama udhina lil ladina yuqataluna, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, zai ɗauka ma'anar ulima, an sanashe su, an musu bayani. Haka nan kamar faɗin Allah wa adinat li rabbiha wa huqqat, wa adinat li rabbiha wa huqqat. To shi kuma wannan yana ɗaukar ma'anar al-istima'u kenan, ay wastama'at li rabbiha wa huqqat. Na iya ɗaukar ma'anar ɗaya daga cikin waɗannan ma'anar guda uku, ko dai saurare ko rerawa ko kuma ba da sanarwa. To da kowanne ma'ana malamai sun fassara shi a haka ɗin, sai a ɗauka kenan ma'anar shi wa id ma adina Allah li nabiyyin ka idnihi li nabiyyin yataghanna, ma adina Allah li shay'in ka idnihi li nabiyyin yataghanna bil Qur'an. Babu abin da Allah subhanahu wataala ya ba da izini, ko Allah da kanshi yake saurara, ko Allah da kanshi ya ce a je a rera, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba da izinin a rera Alƙur'ani, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam izini, ko Allah subhanahu wataala yake sauraron rerawar da ake wa Alƙur'ani. Warawa haditha Abi Hurairata, malam ya ce sai kuma Al-Kushairi ya kawo hadisin Abu Huraira wanda ya ce qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma adina Allahu shay'in, ma adina Bil Qur'ani. Qala, sai Kushairi ya ce, wa qila, kuma an ce, inna Dawuda alaihi salam, lalle Annabi Dawuda, Allah ya ƙara mishi aminci, kana yastami'u li qira'atihi al-jinn wal insu wal wahsh wat tayr. Ya kasance masu sauraron karatun shi na Zabura idan yana yi, da aljanu da mutane, wal wahsh, da dabbobin daji, wat tayr, da tsuntsaye. Idza qara'a az-zabur, asan da ke karanta Zabura. Wa kana yuhmalu min majlisihi 400 janazati mimman qad mata mimman sami'u qira'atahu. Akan ɗauki mutum 400 ko kuma rayuka 400 su mutu saboda sun shiga cikin shauƙi saboda daɗin karatunsa har rayuwarsu ta ƙare. Babu mamaki wannan abu ne mai yiwuwa. Annabi Sulaiman, Allah ya bashi falala sosai wajen Dawud ko Annabi Dawud na wajen mu'amalantar dabbobi da mutane, da shi da ɗansa Sulaiman, wallahu a'lam, amma dai babu isnadi akan wannan. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam li Abi Musa al-Ash'ari, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabi Abu Musa al-Ash'ari, laqad u'tiya mizmaran min mazamiri ali Dawud. An huwace mishi murya irin murya Annabi Dawud. Wa qala Mu'adh li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma Mu'adh ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, law alimtu annaka tasma'u la habbartuhu laka tahbira. Da na san kana saurare na, to da na ƙara kyautata murya ta iyakar kyautatawa. Qultu, Ibn Taymiya ya ce, hadha alqawlu li Abi Musa kana lam yakun li Mu'adh. Wannan zancen shi ma da shi al-Qushairi ya danganta wa Mu'adh cewa Mu'adh ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari karatunsa, sai da ya gan shi sai yake cewa, da na san kana gani na ya Rasulullah, da na rera maka shi rerawa ta musamman. Wannan abun ya faru ne da Abu Musa al-Ash'ari ba da Mu'azu, kamar yadda ya tabbata a cikin riwaya wanda mun karanta ta baya. Wa madmunu hadhihi al-athari, malam ya ce, jibin Taymiya kenan, kuma abin da waɗannan maganganun suke kunshe da shi shine istihbabu tahsin as-sauti bil Qur'an. Mustahabbi ne, ana kwaɗaitar da mai karatu ya kyautata muryarsa a sa'ad da yake karanta Alƙur'ani. Wa hadha mimma la niza'a fihi. Wannan yana daga cikin abin da babu kokwanto, babu wani jayayya, babu wanda yake jayayya akan mustahabbanci na ƙoƙarin kyautata Alƙur'ani idan kana karanta shi, ƙoƙarin gyara muryarka don ka sanya karatun yayi daɗi. Falistidlalu bidhalika ala tahsini as-sawti bil ghina afsadu min qiyas riba ala al-bay'. Amma a ɗauki wannan a kafa hujja da shi akan yana nuna halasci ko mustahabbancin idan an zo rera waƙa ita ma a kyautata sautinta. Nasoshin sun yi magana akan falalar kyautata sautin Alƙur'ani. To wani ya ɗauki waɗannan nasoshin ya ce har ila yau suna nuni zuwa ga mustahabbi ne idan ana waƙa a gyara muryar. To wannan ya fi ɓarna, ya fi lalacewa fiye da wanda ya kiyasin riba a kan ciniki. Yahudawa da suke cewa kenan innamal bai'u mithlu riba. To ɓarnar da ke cikin wannan ta fi ɓarnar da ke cikin wancan kiyasin na Yahudawa. Idh huwa min babi tanzir shi'r bil Qur'an. Domin yanzu wannan magana da suke yi suna ƙoƙarin su sanya waƙa da Alƙur'ani su zama wato kishiyoyi ko ƙawayen juna. Wa qala ta'ala, alhalin kuma Allah cewa yake, wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Allah ya ce da dai ba mu koya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa ma bata kamace shi ba, domin abin da yake karantawa ba waƙa ba ne. Innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir. Ba zancen mawaki ba ne, zance ne wanda wannan manzo mai girma ya kawo shi, shine a Jibril alaihi salam. Innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma yu'minu. Sai Allah ya ce in wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun. Shi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake karantawa ba komai ba ne face ambaton Allah wa qur'anun mubin, da kuma alqur'ani wanda yake mai bayani dalla dalla. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya Ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'anis sam'i lama'zulun. Wa ma tanazzalat bihi shayatin, shi alqur'ani da dai shedanu masu kawo mabokaye wahayi ba su iya su sauko da shi ba, ba su suka kawo shi ba. Wa ma yanbaghi lahum, kuma ma ba za su iya ba, bai kamace su ba. Wa ma yastati'una, ko da suna so su ba za su iya ba. Innahum anis sam'i lama'zulun, domin su ababen wato nesantawa ne daga as-sam, daga sauraron sa'ad da ake aiko da saƙon. Saboda sanda za a fara aiko da saƙon, an sanya wa sama security na mala'iku waɗanda suke hana zuwan duk wani shaidani. Shine wannan dalilin yasa suke ta yawo suna neman me yasa aka tara sama. Da haka su ba za su iya jiwa ba, ballantana har su sato wata kalma zo su faɗa wa bokayensu. An riga an tare. Sannan kuma idan za a kawo wahayi, mala'ika Jibril ne yake kawo shi, wanda yake alƙawiyul amin, mala'ika ne mai ƙarfi, ba wanda ya isa ya zo ya ƙwace alƙur'ani. Sannan amintacce ne, ba za a haɗa baki da shi a yi cuwa-cuwa ko a canza ko ya ba su wani satan ansa su ji ba. Sannan kuma akwai masu rako shi dubban ɗaruruwan mala'iku. To da haka babu yadda za a yi wani shaidani ya samu wani access na samun wata kalma ta alƙur'ani, balantana har ya kawo wani boka ko ya kawo wani abokin harkashi. Shine ma'anar cewa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una, ba za ma su iya. Innahum an sami lama'zulun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimu. Sannan sai Allah ya ci gaba da magana bayan ya ce wa shu'ara wa yattabi'u ghaw, sai ce kuma alam tara annahum, kai ba ga su mawaka, fi kulli wadin, a kowane fage, yahimuna, suna fagamniya ne, suna faɗi tashi, wato ba su da alƙibla miƙaƙƙiya. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alu, kuma su mawaka suna faɗan abin da ba sa aikatawa, suna yin ƙarya. Don haka malamai suke cewa, malaman fiqh suke cewa ba a amfani da maganar mawaƙi a matsayin shaida ko itirafi da wani zunubi ko kuma shaida akan wani abu. Idan ya faɗa a cikin waƙa ba za a karɓa ba a matsayin hujja, saboda Qur'ani ya riga ya yi idana su, Qur'ani ya tabbatar da cewa maganganun su ƙarya ne. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. Kafin nan ne sai Allah ya ce kul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Haka ne? Wa shu'ara, kaga sai Allah ya bambance waɗancan mala'iku su ne masu kawo wahayi. A lokacin da ake kawo wahayi shaidanu ba za su iya ba. Wa ma yanbaghi lahum yastati'un. To sai Allah ya ce bari in gaya muku waɗanda suke da alaƙa da shaidanu, wanda shaidanu ke iya kawo musu wahayi na shaidanci, shine hal unabbi'ukum ala man tanazzalu, asalin shi ta tanazzalu, man tatanazzalu alaihim shayatin tatanazzalu ala kulli affakin. Shaidanu na iya sauka ne akan duk wani maƙaryaci wanda yake ya iya kera ƙarya, afim, wanda yake mai yin sabon Allah. Yulquna sam'a, waɗannan su ne ake wurgo mazance na ƙarya, su shaidanin na cikin mutane, shaidanin aljanu na wurgo musu zance na ƙarya. Wa aktharuhum al-kadhib, mafi yawan su Allah ya ce maƙaryata ne. Sannan sai kuma masu kama da su, su ne wa shu'ara yattabi'uhum al-ghawu, sai kuma mawaka wanda su kuma wawaye ne kawai suke biye musu. Wanda za ga ya biye ma harkar shi kawai waƙa, to alama akwai wauta. To kaga in ya zama mai biye musu an siffata shi da wauta, to kaga su kuma dama zai zama suna cikin wauta ne kenan iya wuya. Ina fata mun gani. Wa shu'ara wa yattabi'uhum al-ghawu alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. Duk wannan ya kawo su ne dan ya goyi bayan waccan magana cewa alqur'ani shi ake nema da a kyautata sautinsa. Ba za a ɗauki hujjojin da suke cewa a kyautata sautin alqur'ani a kafa hujja da su a wajen bayani akan kyautata sautin waƙa. Saboda me? Saboda ga nassoshin alqur'ani ƙarara sun yi zargi akan waƙa, sun nuna ba wani abun a zo a gani ba ce ita, musamman wanda ake gwamata da kaɗe-kaɗe, wanda ake faɗan alfasha da ƙarya a cikinta. Wa qala ta'ala wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma yu'minun wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkarun.
Qalilan ma tu'minun, nan kuma qalilan ma tadhakkarun. Wama huwa biqawli sha'ir, shi alqur'ani ba maganan mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minun, amma kaɗan ne daga cikin ku kuke yin imani. Wala bi qawli kahin, qalilan ma tadhakkarun, kuma ba maganar boka ba ne, amma kaɗan ne daga cikin ku kuke a ɗaukar izina, kuke ganewa. Wannan ya tabbata aikace, su da kansu mutanen Makka da sauran Larabawa sun yi itirafi da cewa lalle wannan magana ba waƙa ba ce. Daga cikinsu waɗanda suke sun san waƙa, sun san maganar bokaye, irin su Suhailu ɗan Amr, irin ire-iren su wanda da kansu za su su ce lalle mun ji zancen nan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karantawa, kuma mun san waƙar Larabawa, mun san maganar bokaye, babu shakka wannan ba bokanci ba ne, ba kuma waƙa ba ne. Wa hadha al-qiyas mithlu qiyas sama'i al-buka'i wat tasdiya alladhi dhammahu Allah fi kitabihi. Irin wannan kiyasin na cewa tunda ya zama mustahabbi a kyautata muryar alqur'ani, to haka nan mustahabbi ne a kyautata muryar waƙa. Malai ya ce irin wannan kiyasin yayi kama da kiyasin albuka, fito, wa tasdiya da kuma tafi, alladhi dhammahu Allah fi kitabihi, abin da Allah ya zarga a cikin littafinsa alqur'ani. Wa akhbara annahu salatul mushrikin, Allah ya ba da labarin cewa wannan shine irin ibadar mushrikai ala sama'il qur'ani alladhi amara Allah bi kitabihi. Mutum ya kiyasin fito da tafi ya ce sun yi ɗaya da karatun alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi. Wa akhbara annahu sama'un nabiyyin wal mu'minin, wanda kuma Allah ya ba da labarin cewa shi alqur'ani shine abin sauraron annabawa da mu'minai. Wa qiyasun li a'immati salati kal khulafa'ir rashidina wa sa'iri a'immatil mu'minina bil mukhannithina. Sannan sai zama ƙarƙashin haka wanda ya wannan kiyasin lazumin shi kamar yana kiyasta matsayin khulafa'ur rashidin, limaman sallah irin su halifofi da sauran limaman musulmai, yana kwatanta su da 'yan daudi kenan, al-maghani, wanda suke makaɗa, alladhina qad yusammuna aljadda aw alqawwalin, wanda ake wani lokaci ake ce musu aljadd, wato aw alqawwalin, qad yasummuna aljadda aw alqawwalin, wanda suke magana take ta zama ko dai magana ta gaske ko kuma qawwalin, masu magana wanda ba ta gaske ba, wanda take surutu ne kawai. Idan mutum ya kwatanta matsayin kiɗa ya ce daidai yake da matsayin ƙur'ani ta wajen kyautata murya, to lazima haka kamar ya ce matsayin limamai da masu kanta da alƙur'ani kamar matsayinsa ɗaya da makaɗa da ƴan daudu wanda suke kiɗa suna rawa. Wa qiyasul lil mu'adhdhin ad-da'i ila salati wa sama'il qur'an bil mizmari ad-da'i ila harakatil mustami'ina lil buka'i wat tasdiya. Kuma kenan zai zama lazima haka kana cewa ladan wanda ke kiran sallah ya kira mutane ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, to matsayin shi ɗaya da san kira mai sanarwa wanda yake bi lungu-lungu da sarewarsa yana hurawa, yana karkada kacau-kacau, yana cewa ana gayyatar mutane gidan da za a yi kiɗa ko rawa ko waƙa ko abubuwa makamantan waɗannan. Wa qad rawa Tabarani fi mu'jamihi an Ibn Abbas عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الشيطان قال يا رب اجعل لي قرآنا، قال قرآنك الشعر، قال اجعل لي مؤذنا، قال مؤذنك المزمار، قال اجعل لي كتابا، قال كتابتك الوشم، قال اجعل لي بيتا، قال بيتك الحمام، قال اجعل لي طعاما، قال طعامك ما لم يذكر اسم الله عليه. ومن قاس القرآن الشيطان بقرآن الله فالله يجازيه بما يستحق. Yace al-Imam Tabarani ya fitar a cikin al-Mu'jam al-Kabir nashi daga Ibn Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake abin da ya tabbata shine riwaya ce mawqufiya, anna shaytana, cewa shaytan kala ya ce ya rabbi ja'alni qur'ana, ya Allah ina roƙonka ni ma ka bani abin karatu nawa. Qala qur'anuka shi'r, sai Allah ya ce mishi to qur'aninka shine waƙa. Qala ja'alni mu'adhdhina, ce to ka bani mai kiran sallah ne ma. Qala mu'adhdhinuka al-mizmar, ya ce sarewa ita ce kiran sallah. Qala ja'alni kitabatan, ya ce to ka bani nawa rubutun. Qala kitabatuka al-washi, ya ce rubutunka shine shashawa, tsaga da ake. Qala ja'alni baita, ya ce to gida fa. Qala baituka al-hammam, ya ce to gidanka shine banɗaki. Qala Ij'alni ta'ama, ya ce to ka bani abinci kuma. Qala ta'amuka ma lam yuzkar ismullahi alayhi, shine duk abin da ba ambaci sunan Allah ba a ciki, kamar yadda Allah yake cewa sharikum fil amwali wal aulad. Al-Imam Sa'di yana cewa daga cikin fassarar wajen akwai al-musharaka fil amwal, akwai abincin da ba a kira sunan Allah ba, kamar yadda al-musharaka fil auladi akwai jima'in da mutum yayi da matarsa wanda bai kira sunan Allah ba, kamar da hadisi ya tabbata suna tarawa tare da shaitan akan ta. Allah shi kyauta. Baya ga Imamu Abu Qasim Tabarani, haka Ibn al-Jawzi ma, Abdurrahman Ibn al-Jawzi ma ya fitar da wannan hadisin ko wannan atharin ko mawqufi daga Ibn Abbas din a cikin littafin shi mai suna Dhammul Hawa. Malamai sun tabbatar da cewa mawqufi ne kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Ighathatul Lahfan an Masayid Shaitan. Sannan kuma bayan da haka a asalin kissar a isnadin ta din ma akwai rauni baya ga kasancewar ta mawqufi, wanda Sheikh Al-Albani a cikin littafin Silsilatul Ahadithi Ad-Da'ifa nashi cikin lamba hadisi na 1564 ya tattauna akan raunin da ke cikin asalin kissar. Wallahu a'lam. Faman qasa qur'ana shaytani bi qur'anillahi, duk wanda ya kwatanta qur'anin shaytan da na Allah subhanahu wata'ala, fallahu yujazi bima yastahiq, ya Allah ka mishi sakamako da irin abin da ya cancanta. Wa qad qala Allah ta'ala fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya fa haula'i yashghiluna bish-shahawati an as-salat. Yace kuma har ila yau Allah yana cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan da Allah ya ambaci annabawa sai kuma ya ce sai wasu maye suka maye bayan su, khalfun ko dai a ce qurunun ukhra, wasu zamanna da suka biyo baya, ko kuma kamar yadda Abu Ubaida Al-Qasim ibn Salam ya fasara ya ce khalfun su ne auladu su, ƴaƴa wanda suke ba nagari ba suke maye gurbin mutane na kirki. Mutum ya zama na kirki kuma sai Allah ya jarabci bayan shi da ƴaƴa marasa kirki, su ne khalfun, ji Abu Ubaida. Ya ce wa zalika inda dunubu sa'a wa iqtirabi zaman, haka zai faru ne a ƙarshen duniya sanda zamani ya kusan kawowa ƙarki, wa zahabi salihina, sanda mutanen kirki suka fara karewa, sai a ga wani mutumin banza amma an bi tarihin shi a tare iyayen shi mutanen kirki ne salihai, kakannin shi waliyai ne, hujubbai ne, amma shi kuma ya zama shaidani ko ya zama kafiri ko ya zama fasiki. Ya ce to wannan shi ne ma'anar fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us sala, wanda suka wulaƙanta sallah. Wasu suna karanta shi da adaa'us salawat. Malamai sun tattauna akan me ma'anar ida'atus sala. Wasu suna ganin ida'atus sala shine al-jahdu biha, ƙaryata sallah, kafirci kenan tsantsan gare shi, wanda wannan shine magana mafiyan malaman da tun cikin sahabbai har zuwa kansu al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda sanadiyar haka suka tafi akan magana ta kafircin wanda yake yin sallah, wanda matsala ce sananniya da sabanin da ke akanta, shin wanda ya bar sallah kafiri ne ko yana nan a musulmi, wanda wannan kariya ishi mutum wato matsala a ce ana ja'in ja akan shiga shi musulunci ko rashin shiga shi. Wasu kuma suna ganin abin da ake nufi da adaa'us sala shine adamul qiyami bi huquqiha, rashin tsayuwa akan haƙoƙinta. Ibnu Jarir al-Tabari ya goyi bayan cewa tarkus salati shine ida'atu huquqiha, kamar yadda yake cikin tafsirinsa. Al-Imam al-Auza'i shi kuma kamar yadda Ibn Kathir ya kawo yana ganin cewa tarku adaa'u sala na nufin wato adaa'u mawaqita, rashin yin sallah akan lokaci. Wannan kuma shine fassara mafi kusa, kuma Allah yana cewa alladhina hum an salatihim sahun, da kuma wala yajlisuna illa hum kusala, jin lalaci da yi a makare, mutum ya ji ana sallar jam'i ya ƙi sai daga baya, sai sanda ya samu sarari ko sai sanda ya ga ya gama iya abin da yake, duk wanda yana cikin ida'atu sala. To kuma duk wanda ya iya masalla wulaƙanci, kamar yadda Umar yake cewa fa lima siwaha abya, sai ya fi wulaƙanta fiye da ita. Shi sa a nan sai aka ambaci sallah kaɗai, ba a ambaci sauran abubuwa ba, ma'ana ba sallah kaɗai suka ɓata, amma ambatan sallah dalili ne akan sun ɓata dukkanin sauran ayyukan suna bata mun gani. Ba a ce azaqus salata waz zakata was siyama wal, sai aka ambaci sallah kaɗai.
Domin nuni zuwa ga cewa wanda duk ya iya kaiwa ga barnar bata sallah, to fala tas'al an ghairi, sauran za su zama abdi amina da ɗabi'arsa da addininsa da mutuncin shi da kula da iyalinsa da komai zai zama ya lalace. Da haka shi sa sai aka ambaci sallah kaɗai, ba a ambaci sauran abubuwan da lalata su yake zama barna ba. Ina fata mun gane wannan. To kuma yanzu wannan nasi ne karar akan cewa barin sallah ko kuma wulaƙanta sallah kabiratun ce min al-kaba'ir, babban laifi ne cikin munanan laifuka. Wattaba'u shahawati, suka biye ma sha'awa sha'awan duniya, su ne waɗannan da Allah ya mata zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal bani wal qanatir al muqaddara da dai sauran abubuwa wanda zaka kuma aikace waɗannan abubuwan su suke shagaltar da mutane daga barin sallah. Su ɗin ‘ya'ya da mata da dukiya da ababen hawa da zinariya da azurfa da gidaje da duk waɗannan su ne a sanadiyar neman su ko sanadiyar taskace su ko gyara su ko ci gaba da wanzuwarsu, a sanadiyar haka da ake wulaƙanta sallah. To su ne aka saka a nan da ma'anar ash-shahawat, fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ya ce da sannu irin waɗannan mutane za su gamu da al-ghayyu. Al-ghayyu huwa al-halak. Sai ya zama ma'anar halaka abin da zai same su a nan duniya na wannan dukiya ne ba za ta kai su duk inda suke tsammani ba, ko kuma ya zama ma'anan abin da zai same su a lahira na halaka a cikin alkiyama, a cikin wuta. Allah ya tsare. ولهذا فإن من هؤلاء الشيوخ من يقصد الاجتماعات في الحمام. Malam ya ce da haka zaka ga a cikin irin waɗannan shehunnai waɗanda suke masu harkar kaɗe-kaɗe ɗin nan, za ga wanda yake nufatin tafiya wurin tarurruka waɗanda ake su fil hammami, a wuraren wanka, irin yadda suke yi a zamanin da Ibn Taymiyyah yake magana. Akwai gidajen wanka waɗanda swimming pool kenan za ka yi cewa a yanzu ko makamantansu, da mutane suke zuwa su biya kuɗi su shiga su yi wanka ko su sha iska da sauransu. Zai iya tafiya, an kira shi irin wannan taro da ake a wannan otal ko makamantansa, wa yakunu lahu fiha halun wa zuhur, sai ya je kuma ya bayyana a gan shi yayi wasu abubuwa li kauni maddatihi min ash-shayatin, domin abin da maddasa wato source ɗinsa daga shaitan ne. Idan aka gayyaci wani shehi ya zo wurin, zai yi abubuwa na barna da rawa da fasadi da maganganu na shaidanci waɗanda daga jinsu kasan shaidan ke mishi wa'ansu. Fa inna shaytana yuzhiru atharahu fi baitihi wa inda awliyaihi, ko fa inna shaytana yadhharu atharuhu, lalle shi shaidan tasirin shi na bayyana fi baitihi, a gidan mutumin da ke da alaka da shi, wa inda awliyaihi, shaidan tasirin shi na bayyana a wurin mazowansa. Ma'ana idan mutane suka taru a wani waje, idan mazowa shaidan ne, to a cikin maganar su da duka wani activity da za su yi a wajen za a ga tasirin shaidan, za a ji maganganu na banza da fasikanci da barna. Wa ta'adhinu mu'adhdhini wa tilawati qur'ani, da kuma kiran sallah mai kiran sallah shaidan can na sarewa, da kuma karanta qur'anin shaidan wanda shine waƙa. Kamar yadda zalika ala ahli al-buka'i wa tasdiya, kamar yadda yake faruwa ko ga masu kada sarewa da masu rera, da masu ga masu kiɗa da tafi da fito. Wa idza kana as-sama'u naw'aini, sama'ur rahmani wa sama'u shaytan. Yace to idan ya zama cewa as-sama' saurare ɗin nan da ake ta magana iri biyu ne, akwai sama'ur Rahman, sauraron magana Allah mai rahama, wa sama'u shaytan, da kuma sauraron muryar shaytan wani ita ce kiɗa da waƙa. Kana ma bainahuma a'azama al-furqan, za a samu tsakaninsu akwai bambanci mafi girma. Lakin al-aqsama huna arba'atu, to sai ana a ce akwai kashi huɗu a nan wajen. Imma an yashtagila al-abdu, ta fuskar bayi na Allah waɗanda suke sauraron wani abu, ana iya samun bayin su rabu zuwa gida huɗu. Imma an yashtagila al-abdu bi sama'ir rahmani duna sama'i shaitan, ko dai a samu bawa wanda ya shagaltu da sauraron abin da Allah ya faɗa, baya sauraron muryar shaitan. Aw bi sama'i shaitan, ko a samu bawa ya shagaltu da sauraron muryar shaitan, kiɗa kenan, duna sama'ir Rahman, ba tare da yana sauraron alqur'ani ba. Shine nau'i na biyu. Nau'i na uku, aw yashtagila bis sama'i, ko ya zama yana sauraron qur'ani kuma yana sauraron kiɗa, yana ɗan zabzaba kenan, sun ma'amalu sun makafa. Na huɗu na ƙarshe, aw yashtagila bi wahidin minhuma, aw la yashtagila ko Ko ya zama sam bai sauraron alqur'ani, bai sauraron kiɗa, babu ruwan shi kawai, rayuwar shi kawai yake nema, abincin shi kawai yake kenan ko. Fal awwal, wancan na farkon shine wanne? Wanda yake shtagilu bi sama'il rahmani duna sama'i shaitan. Irin wannan ya ce shine halus sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar wa tabi'ina lahum bi ihsan. Shine halin sahabbai yan Makka da yan Madina da tabi'ai. Su ne a zamanin su aka san Qur'ani kawai suke saurare, da shi kawai suke aiki, babu ruwansu da duk wani shirme. Da haka rayuwarsu ta zama cikin tsarki da nagarta, suka iya cin duniya da yaƙi, suka zama manya, suka zama a saman kowa. Wannan kuma duk musulmi a kowane zamani, inda har suna son su kai ga almajid, ga ɗaukaka, sai sun koma tafarkin waɗancan. In ba haka ba, duk abin da ake ƙarya ne, ba za a ci nasara ba. Duk wanda yake da wani tunani cewa za a iya samun nasara a addinance ba tare da an bi tafarkin magabata ba, to yana ɓata kanshi lokaci, domin shine sunnar da Allah ya tsara cewa a bi tafarkin su sannan sai a tsira. Fa in amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw. Su Allah ya wata ke da qad aflaha almu'minun. Alfalahu kuma yana nufin samun nasara a rayuwa da addini da sauran abubuwan da suke da alaƙa da shi. Ba wai kawai ci gaban zamani ko ƙere-ƙere ko kyakkyawan tattalin arziki ko ƙarfin soja ko ƙarfin faɗa a ji ko duk wani abu da mutane suke tunanin yanzu da shi ake auna wato ci gaban mutane. Kaga ai an riga an ci tunaninmu da yaƙi. Yanzu da an ce ƙasashen da suka ci gaba, me ake tunani? G7, super powers, America da Ingila da Faransa da Jamus da China, su ake gani sun ci gaba. Wanda kuma la ya abudun Allah, kamar yadda Umar yake cewa fa inna Farisa wa Ruma qad wusi'a lahum la ya'budun Allah. Ba a tunanin ƙasar Makka ko ƙasar Madina ko wata ƙasa ta musulmai ko mun kyanta ko arzikinta, to ba a kallanta haka, saboda ita ba ta da ƙarfin veto a United Nations. So kaga an canza mutane yadda suke tunani, yadda suke kallon abubuwa. To kuma wannan dole ne sai mun dawo cikin hayyacinmu. Ko da a matakin ka na individual ne kai ɗaya, in kana son ka samu salama a rayuwarka, ka ci gaba addininka, kuma ka samu tsira a kuma ka shine to ka bi tafarkin waɗannan al-awwalina ne, as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar, saboda su ne Allah ya yabe su, Allah ya ce ya yarda da su, ya yarda da irin addinin su, kuma su ne suka ainihin tsaya akan irin addinin da Allah ya wahayi. Duk wanda ba su ba sai dai ya bi sawunsu, sannan sai ya samu irin abin da ake tunanin sun samu. Ma'ana sai ya shiga, in ya shiga tafarkin sai a sa mashi ran samun irin abin da suka samu. To waɗannan su ne suke kan mataki na gaskiya. Da haka za ka ga su alƙur'ani suke bi, shi suke saurare, da shi suke aiki, shi ne abin karatunsu, shi ne abin sauraronsu. Wa amma Thani, nau'i na biyu shine wanne? Wanda yake shi kuma yashtagilu bi sama'i shaytani duna sama'ir Rahman, wanda ke jin kiɗa kawai da sauran maganganu na ƙarya, ba ruwan shi da na Allah. Fa halul mushrikin alladhina qala Allah fihi, wannan su ko su ne halin mushrikai wanda suka rayu zamani ɗaya da waɗannan sahabbai da Allah ya ce da su wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Gabaki ɗaya ibadar da suke a bakin ɗakin Allah fito ne kawai da tafi. Wa huwa halu man yattakhidhu dhalika dinan, kuma shine halin duk wani wanda ya ɗauki kiɗa a matsayin addini, sufa yake. Wala yastami'u alquran, wanda ba sa sauraron alqur'ani sai dai kiɗa, wanda sai kaga da kiɗa kawai ake bauta Allah, ana ɗauka shine addini. Har wanda ya ƙware a kiɗa sai a ce wali ne na Allah, wanda ya ƙware a wurin kiɗa da waƙa ana mishi kallon wali. Fa in kana yashtagilu bi hadha as-sama shahwatan la dinan, wanda ko ya zama yana shagaltuwa da sauraren kiɗa ko yin kiɗa a matsayin sha'awa kawai ta rayuwa, la dinan, ba wai addini ba, wanda shi kiɗan duniya kawai yake ji, yana jin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, amma yana ganin kawai wannan holewa ce, bai ce addini ba ne. Kaga shi ɓarnar shi bata kai wanda ya ce addini ba ne ko? To irin wannan wa yu'ridu anil qur'an, yana kauda kai, yana barin alqur'ani, fahumul fujjar, to waɗannan fajirai ne kawai. Wal munafiquna, da kuma munafikai, idza abtanu halal mushrikina, idan suna da tunani a zuciyarsu irin na mushrikai. In ko ba su da shi musulmai ne, amma dai mabarnata ne, kiɗa ne kawai aikinsu da sauraron kiɗan, to matsayinsu kawai shine fajirai, ba su kai munafikai ba. Sai na uku, wa amma alladhina yashtagiluna bis sama'aini fa kathirun min al-mutasawwifa, da dama daga cikin wanda suke suna jin alqur'ani kuma suna jin kiɗa, to shine da dama daga cikin Mafi yawa daga cikin sufayen haka suke, suna jin Qur'ani kuma suna dan tabawa da kiɗa. Wallazina yu'riduna anhuma ala ma yanbaghi kathirun min al-muta'arriba. Sai kuma na huɗu su ne waɗanda suka kauda kai daga ba ruwansu da kiɗa, ba ruwansu da Alqur'ani. Sune ya ce da dama daga cikin al-muta'arriba, waɗanda suka koyi larabci. A zamanin su akwai ƙabilu da jinsoshi na mutane waɗanda ba Larabawa ba, amma suna zaune ƙasashen Larabawa sun musulunta, su yake nufi da al-muta'arriba, waɗanda suka zama sun canza, sun yi assimilating zuwa cikin Larabawa. Galibin su Turkawa ne da makamantansu, ba ruwansu da Alƙur'ani, su dai musulmai ne kawai a suna, ba ruwansu kuma da kiɗa, kawai manoma ne da masaƙa da 'yan kasuwa da sauran masu sana'o'in hannu. Su dai kawai suna rayuwa don su ci su sha kamar yadda dabbobi suke, ba da musu ba ne ga addini. Za ka ga irin wannan nau'in na mutane har yanzu suka fi yawa. Din da ka tarar da mutane, za ka tarar kawai suna rayuwa ne a matsayinsu na mutane. Mafi yawa ba kowa ne ya tsaya ya koyi abin da ya kamata ya koya na addini ba, kuma shi bai damu da wai sai ya saurari kiɗa ko ya biye ma sufaye an je an yi kiɗa ba. Shi dai yana neman addininsa ko, sorry, yana neman abincinsa ko yana noman shi ko kiwon shi ko yana kasuwancin shi ko yana bin dabbobin shi ko yana kiwon tantabarin shi, ko abin da ya dame shi. Allah shi kyauta. Fa hadhihi an-nusus al-ma'thura an an-nabi sallallahu alaihi wasallama allati fiha madhu sauti al-hasan bil Qur'an. Waɗannan nasoshin da aka ji a baya, waɗanda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin su akwai bayani akan yaban kyakkyawar muryar da aka kanta Alqur'ani da ita, wa targhibu fi hadha sama, da kwadaitarwa zuwa ga sauraron irin wannan murya, fa yuhtajju biha alal mu'ridi an hadha sama'i shar'i al-imani, wanda za a kafa mishi hujja a ce an kafa mai hujja da waɗannan nasoshi shine wanda ya kauda kai daga sauraron Alƙur'ani ɗin, nassin Alƙur'ani wanda shari'a ce ta imani, la yuhtaju biha ala husni sama'il bid'i ashirki, ba za a kafa hujja da su akan kyautata sauraron murya ta bid'a ta shirka. Bal ragibuna fi sama'aini jami'an wazahiduna fi sama'aini jami'an kharijuna an madil istiqamati wash shari'ati alqur'aniyya al-kamila. Yace hasali ma da wanda yake sauraron kiɗa kuma ya saurari Alqur'ani, su ne ar-ragibuna fi sama'ini jami'an, da kuma wazahiduna anis sama'ini jami'an, da wanda kuma yake barin Qur'ani bai sauraron shi kuma baya sauraron kiɗa, su ne na ƙarshe ɗin kenan, wato biyun ƙarshen nan. Yace duk waɗannan guda biyu kharijuna an mahadil istiqamati wa shari'al qur'aniyyal kamila, sun fita daga tsantsar tafarki madaidaici, sun fita daga tsantsar shari'ar musulunci ta Alqur'ani cikakke. Haula'i mu'tadduna wa haula'i mufarriduna, waɗancan da suke sauraron Alqur'ani kuma suna sauraron kiɗa, to mu'taduna, sun wuce iyaka. Wa haula'i, waɗannan kuma da ba sa sauraron komai, wala Qur'ani wala kiɗa, mufarriduna, su kuma sun gaza, sun yi ifrati. Wa innamal haqqu war raghabatu fi sama'il imani shar, abinda yake gaskiya, abinda ake kwaɗayi shine a saurari Alqur'ani wanda yake murya ce ta imani ta shari'a, wa zuhud fi sama'i shirki albid'i, da kuma guje ma sauraron abin da yake na shirka da biɗa. Ya gama wannan magana da ya ɗauko daga Abul Qasim al-Kushairi, sai ya ƙara cewa thumma zakara Abul Qasim hikayat Abi Bakr ar-Raqi fil ghulam alladhi hada bil jimali hatta qata'at masirata thalathati ayyamin fi yawmin, falamma hatta anha matat وهدى بجمل فهام على وجهه فقطع حباله، فقال الرقي: وما أظن أني سمعت صوتا أطيب منه، ووقعت لوجهه حتى أشار عليه بالسكوت فسكت. وقال حدثنا أبو حاتم السجستاني حدثنا أبو نصر السجان قال حكى الرقي. Sai Ibn Taymiya ya ƙara kawo wata magana daga littafin Al-Kushairi cewa thumma zakara Abul Qasim, sannan sai Al-Kushairi ya ce ya ambaci hikayata Abi Bakar ar-Raqi, labarin wani mutum mai suna Abubakar ar-Raqi, Abubakar ibn Muhammad ibn Dawud ad-Dinawari kenan, wani sufi ne Abubakar Muhammad ibn Dawud ad-Dinawari. Ya ambaci labarin shi wannan Abubakar ar-Raqi cewa fil gulami, game da wani yaro, Alladhi hada bil jimali, wanda ya dinga yi ma raƙuma sarewa, irin wannan sarewa da muka ji ana rera wa raƙuma idan suna tafiya, hatta qata'at masirata thalathati ayyamin fi yawm. Da ya dinga rera musu yana ziga su, ya sa musu mura, sai suka yi tafiyar kwana 3, wanda a tafiyar kwana 3 suka yi ta a kwana ɗaya. Ma'ana kamar a ce mota ce ya kamata ta ci kilomita 100 a awa ɗaya, sai ta ci kilomita 300 a awa ɗaya. Kaga an ninka by 200% kenan misali ko? To irin wannan abin da ya faru, falamma hatta anha, yayin da aka yada zango aka tsaya bayan wannan doguwar tafiya, matat, duk sai suka faɗi suka mutu raƙuma, saboda haki ya danne su ne watakila, ko kuma sun dai yi tafiya fiye da kimar da yake kamata su. Kamar yadda ka san aka yi mota irin wancan, ta yi injin ta yi buga ko ta yi ta samu wani matsala ko ta ci wani abin nan, wani ta jawo wani gyara. Wahada bi jamalin fahama ala waji wa qata hibalahu. Sannan ya sake yi ma wani raƙumi, shi wannan yaron ya taɓa yi ma wani raƙumi irin wannan sarewa, fahama ala waji, sai raƙumin ya haukace, shine wato ya birkice, wa qata hibalahu, ya tsitsinka igiyar da ke jikin shi ya ruga da gudu. Qala raqi, sai shi Muhammad ibn Dawud ad-Dinawari sai yake cewa wa ma adhunnu anni sami'tu sautan atyaba minhu. Yace ya rantsi da Allah shi ba zai iya tuna ya taɓa jin wata murya da ta kai daɗin wannan sarewa ta yaron nan ba. Wa waqa'atu liwaji, ya ce shi ma da ya ji kiɗan kawai sai ya faɗi ya suma. Hatta ashara alaihi bisukuti fasakata, ya dinga nuna ma yaron da hannu cewa ya shiru kai ya kashe shi da daɗi, ya shiru ya shiru, fasakata sai ya shiru. Faqala, ga isnadin maganar da Abul Qasim ya kawo, haddasana Abu Hatim al-Sijistani qala haddasana Abu Nasr al-Sarraj qala hakar Raqi. Qultu, Ibn Taymiyyah bayan da ya kawo wannan magana sai ya taliki kamar da ya saba, ya ce madmunu hadhihi al-hikaya, abin da za a fahimta daga wannan labarin, anna as-sawta al-baligha fil husni qad yuharriku an-nufusa tahrikan aziman kharijan an al-ada. Eh, gaskiya ne, murya mai daɗi wacce ta kai matuƙar daɗi za ta iya motsa zukata, motsa wadda ta wuce daga abin da aka sani na yau da kullum, wadda ta motsa zukata extraordinary motsawa. Wannan abu ne mai yiwuwa. Wa hadha mimma la rayba fi, ya ce kaga wannan wani abu ne wanda babu kokonto a cikin sa. Fa innal aswata tujibul harakati idariyya iradiyya bi husniha, domin muryoyi suna sauti na murya yana sanya wato a samu motsawa, amma motsawan al'iradiyya wanda mutum da kanshi yana sane yake, ba motsawa mutum bai san yana yi ba. Wato in mutum ya ga dama zai iya kin motsawa. In aka ce alharkar iradiyya shine abin da in ka ga dama za ka yi, miƙewa da zama da cin abinci da sauransu, wannan harka ce iradiyya. Akwai harka wanda yake gairu iradiyya, shine misali jin gyangyaɗi. Ba kai suka sawa kanka da kanka jin gyangyaɗi ba, wannan harka ce wata ke gairu iradiyya, tilqa'iyya. Ina fata mun fahimci wannan. Haka jin yunwa shi ma wani harka ne wanda yake tilqa'iyya. To amma motsi fa, tashi da zama, to haka in ka saurari wani abu ka ji abin ya burge ka, sai in ka saurari kana so ya burge ka, wani har burgewa kuma ta kai ka ta motsa zuciyarka. Ina fata mun fahimci abin da yake nufi. Yace to harka ce iradiyya, wa hiya fil asli nashi'atun an harakatin iradiyyati, kuma a bisa asalin yadda abin yake, wannan tasirin da kiɗa ɗin yake yi ga zuciyar mutum yana faruwa ne daga, yana tasowa ne daga motsawar zuciya wanda da sarran mutumin da ke motsawa yake faruwa. Wa yaktalifu ta'thiruha bi ikhtilafi naw'i sauti wa qadri, kuma ana samun bambancin tasirin haka da bisa gwargwadon nau'in murya da kuma yawan murya ko daɗinta. Bal hiya min azamil muharrikati aw azamiha, ba shakka ma sauti na da gaske abubuwa da suke mafi girman abin da ke iya motsa zakata. Wa idan tafaqa quwwatu mu'athir wastidadul mahalli qawiyat ta'thir, in aka samu ittifaki, aka samu coincidence cewa dama murya ta kai matuƙa wajen ƙarfin daɗinta da kuma zuciyar mai sauraron tana shirye da ta karɓi irin wannan abin, to shikenan sai a samu ƙarfin ta'asirin. Fannufusul musta'idda.
Zukatan da suke a shirye da karɓan irin wannan tunanin, lisigari, ko dai saboda na yara ne ƙanana, au unuthatin, ko zukata ne na mata, an tuna yi mana wannan bayanin a baya, au jaza'in, ko zuciya take cike da bakin ciki da yanke tsammani, wa nahwihi, ko makamancin haka, au li faragin, ko zuciya ce take empty, babu alqur'ani dama a cikinta, babu wani abu na alheri a cikinta, wa adami shughulin, ko rashin abin yi, rashin aikin yi, au da'afin aqalin, ko raunin hankali, namiji ne ba yaro ba mace ba, sannan kuma yana da abin yi amma kuma yana da hankali mai rauni, sai ya biyo mata shi ma su ta raye-raye suna kaɗe-kaɗe ko. Idan tasala biha sautun azimun hasanun qawiyyun az'ajaha ghayatul iz'aj, ghayatul iz'aj. Yace to irin wannan zuciyar ta yaro ko mace ko wanda yake cikin damuwa ko wanda babu komai a zuciyarsa ko wanda bai da abin yi dama yana neman me zai ya samu wannan shirman, ko wanda yake da raunin hankali, to idan irin wannan ya jiyo kiɗa mai daɗi wanda ya kai ya kawo, wanda an rera shi an habbara shi, to sai a ga ya samu motsuwa motsuwa babba. Sai za a zo a kiɗa a wuri guda, mutane suna zaune sai ga wasu sun yi rawa wasu su ba. Me yasa? Saboda kowa akwai wanda dama da ya je wurin kiɗan ya kai shi. Da za a ce da an je wani biki an zauna ana biki, in aka zo aka kaɗa wani molo a wajen, da yara da mata za ka sun fara rawa, ba haka ba ne? Amma kai kuma da tsautsayi kai wajen za ka dinga tsaki ne kawai, kana ganin me ya kawo nan wurin, kai ba za ka yi rawa saboda da hankalinka, mutum ne kai mai hankali. A wurin kuma za ga wani mutum irin ka, shi kuma tunda bai da hankali cikakke sai ga shi ne akan dandamalin ma hala shi ne mawaƙin ko mai yin da ake ce mashi MC, saboda shi ma raunin hankali gare shi, ko mun gane? Kuma ya je wurin dama da niyya a shirye wannan abin ya je, saboda hala sai da ya training masa nan ya je, sai da ya rehearsal ya training. Kai kuma hala tsotsayi ne kai ka kai ne direban su, ko kai ne kanin mijinsu da aka ce da Allah taimaka ka kai su gun bikin nan, za ka yi ta tsaki kana jin nadama, kana istighfari, kana tsoron kar ka zo muraja'a ka ji hadda ka ta yi rauni. Domin Qur'ani bai zama ƙwaƙwalwa guda da kiɗa. In dai kana jin kiɗa za ka samu matsala ba dan kankani. Duk wanda yake hadda ya san wannan. Duk kana yi ko mun muraja'a ka inda za ka dinga yi kana jin kiɗa, wata sai ka zo kana karatu ka ji kawai wata aya ta gibare. To tasirin wannan kiɗan ba sa zama wuri ɗaya. To me yasa yanzu yana mana magana ne kaman ta ɓangaren psychology ɗan adam, ta istijaba, yadda yake reacting ga sautin muryar kiɗa, shine sai in yaro kan dinga ji kiɗa zaka ga rawa shi, ba abin da ya dame shi. Sai kuma mata dama su da yara zaka galibi rukunin su guda ne wajen fahimtar su da irin tunanin su da ɗabi'an su. Zaka ga game da muka tattauna a jiya ko game da ƙorafi, zaka ga da yaro da mace ƙorafi na daga cikin ɗabi'arsu. Duk wannan na faruwa saboda raunin hankali. To ana samun ma maza wanda su ma hankalinsu mai rauni ne, za ka ga za su biye wa mata a irin wannan yanayin ƙorafi ko jin kiɗa ko rawa ko makamantansu. Ce to duk da aka samu haka za a samu ƙawiyun az'ajaha ghayatul iz'aj, lakin hadha la yadullu ala jawaz dhalika. To amma wannan bai nuna cewa shikenan ya zama halas, dan waɗannan masu raunin da waɗannan masu irin wannan siffar suna ta'asirantuwa mai ban mamaki da irin wannan kiɗan, to bai nuna cewa shikenan ya zama halas a ci gaba da yi. Wala fihi ma yujibu madhuhu wa husnuhu, kuma wannan bai nuni a cewa a cikin wannan kiɗan akwai abin da zai sa a yaba a ce abu ne mai kyau. Bal mithlu hadha adalla ala dhammi wan nahyi minhu ala alhamdi wal madhi. Hasali ma irin wannan dalili ne da ya fi nuna cewa a yi zargi, a hana, a yi Allah wadare fiye da ayyabo a yaba. Fa inna hadha, domin shirin wannan kaɗe-kaɗen yufsidun nufus, yana ɓata rayuka ne akthar mimma yuslihuha, fiye da yadda yake gyara su. Ma'ana da za a samu yara guda biyu, wani kullun kiɗa da rawa yake, wani kuma kullun Qur'ani yake ji, wanne ne za a fara sanya alkhairi a tunanin shi mustaqbala? Wanda yake jin Qur'ani. Wannan kuma za a fara tunanin to wannan anya ko ba su almu zai bi ko nan gaba, ko dan asharalle ko wani mai ake ce mishi Ado Gwanja, za a ce hala su zai wuya a fara tunanin alheri game da shi. In ka bi tarihin duk makaɗan da suke tashi, za ka ji abin da suka fara kenan, kiɗan ƙoroso, Ko kiɗan biki da ake yi na gare wani, ko irin 'yan yabo ɗin nan, mai ake ce musu, ushaku, 'yan islamiyu na za a yi maulidi, shine yake da kyakkyawan fuska ko murya mai daɗi ko tana da fasahar rera waƙa, sai a dinga sa su gaba, su ne suke yin waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ranar maulidi. Daga nan har abu ya girma, sai ga sun zama irin su Fati Nijar ɗin nan da wacece da wacece ga sanan. Bayan da za a yi waɗannan su zama alarmomi ko yan musabaka, dama ba a shirya su haka. Kuma ba za ka taɓa tunanin mutanen su zama malamai ko ustazai ko mutanen kirki ko waɗanda suke da muhimmanci a al'umma ba, za su taɓa zama haka. Ina fata mu fahimci wannan. To saboda ta'asirin wannan abin da yake ta shiga zukatansu a hankali a hankali, har ya zama shine default ɗin rayuwarsu. Wa yadurruha akthara mimma yanfa'u, kuma zai cutar da zukata fiye da amfanar da su kuma akwai amfani. Wa in kana fihi naf'un fa ithmuhu aktharu min naf'i. In ma akwai abin amfani, zaka tarar barnar da ke ciki ta fi fiye da amfanin da ke ciki. Wa qad qala Allahu ash-shaytan, da Allah ya zo yana magana da shaytan, me ya ce masa? Wastafzid man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwali wal awlad wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah da ya zo a cikin suratu al-Isra'i ko ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka je ka fusgi, ka ja hankalin waɗanda za ka iya daga cikinsu, minhum, cikin mutane, bi sautika, da muryarka. Istifzaz a nan al'amru, malamai suka ce al'amru a nan amru ta'jizin. Allah yana ce mashi ne ba za ka iya ba, domin Allah ya ce inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Wato kamar yadda Allah ko kuma wasu suka ce umarni ne na kaddara, cewa Allah ya kaddara haka za ta faru, shedan zai batar da wasu cikin bil'adama, kamar yadda Allah yake cewa alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza. Kaga ai al-irsalul qadari ne, ba al-irsalul abin nan ba ne shar'i, ba irin yadda aka aiko annabawa ba ne. Allah yana ce mashi ba za ka iya ba. Man istata'ata minhum, wanda kaga za ka iya ja daga cikin su, bi sautika, sautinka a nan Mujahid cikin malaman tabi'ai yake cewa shine almizmar, sarewa shine sautinsa. Wasu kuma malamai suka ce kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo yake cewa kullu da'in ila dhalal, duk wani mai kira zuwa ga bata to matsayin shi sautin shaitan ne, shi wakilin shaitan ne. Kuma ya kawo isnadin wannan magana daga Ibnu Abbas, bi sautika, da muryarka. A gaba Allah yake cewa ajlib alaihim bi khaylika wa rijlika, kuma ka musu gangamo na sojojinka masu tafiya da kafa da masu hawa dawakai, bi khaylika wa rijlika, sojojinka ya kai shedan, waɗanda suke sojojin kafa da sojojin da ke haye akan dawakai. Wa sharikin fil amwali wal aulad, shine abin da muka faɗa ɗazu da malamai suke cewa al musharaka fil amwali wal aulad, kamar yadda as-Sa'idi yake faɗa cikin tafsirinsa yake cewa ana nufin duk wani abu wanda zai zama sanadiyar mutum ya kamata game da dukiyarsa ko 'ya'yansa, na hana zakka, na ƙin yin kafara, hana haƙoƙi, na ƙin ladabtar da 'ya'yan shi bisa tabarkin addinin musulunci. Ya ce kai hasali ma da ƙin kiran sunan Allah a gun cin abinci ko gun tarayya da iyalinka, duk wani yana daga cikin wa shariku fil amwali wal aulad. Sannan kuma hadithai sun tabbatar da wannan magana da kuma cewa hakan ma na iya zama sanadiyar ɗan adam ya haifi aljini, wanda wannan wata magana ce da an yi ta a can baya, ba ita ce muhallin ba. Almuhim, Allah subhanahu wataala ya ce wa shariku fil amwali wal aulad. Wasu malamai suka ce al musharaka fil amwali shine ar-riba, wal musharaka fil aulad shine az-zina. Amma dai wacce magana ta Sa'idi ta fi gamewa. To yanzu wannan Allah subhanahu wataala yana ainihin wato a nuna rashin kyan muryar shaitan da rashin alfanunta. Kaga ashe muryar shaitan ta fi kusa da abu mafi alfanu fiye da a ce tana da alfanu, in ma har akwai wani alfanu a cikin nata. Fasautu shaitani yastafizzu bani adam. Wannan yana nuni zuwa ga cewa muryar shaitan tana jan hankali, istifzaz, tana rudan su banu adam. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yake cewa innama nuhitu an sautaini ahmaqaini fajirai. Wannan hadisin an tana mun kanta shi a baya, Imamu Tirmidhi ya fitar da shi da Hakim da Ibn Majah daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jabir dan Abdullah. Sheikh Al-Albani ya takhrijin sa a cikin As-Sahiha lambar hadisi na 2157. Mun karanta shi a baya. Da annabi ke cewa ni an hana ni mu'amalantar muryoyi ne guda biyu ahmaqai wanda suke na wauta ne, fajirai na sabawa Allah, shine sautun inda musiba wa sautun inda ni'ma. Sautun inda musiba shine kukan mutuwa, da kuma sautun inda ni'ima shine kiɗa da waƙa da ake idan ana suna ko biki ko wani taro. In sanda ake murna mutane su ta kiɗa da waƙa da tafi da fito wai ana murna. Sanda kuma aka yi mutuwa ai ta kuka ana tambele. To duka waɗannan annabi ya kira su da suna sautani ahmaqani fajira, muryoyi ne guda biyu na wauta da saɓawa Allah. Wa zakara sautan ni'ma wa sautan ma'asiya, ya ambaci muryar wato ni'imar Allah, ni'ima ta samun karuwa, da kuma sauti na sabo a wurin mutuwa. Wa wasafa bil humqi wal fujur, kaga siffanta su da cewa sautuka ne na wauta da sabawa Allah. Wa huwa adh-dhulm wal jahl. Al-humq wal fujur suna kuma zuwa ga zalunci da kuma jahilci. Wa qala Luqman libnihi, sannan Luqman ya ce ma ɗansa, waqsid fi mashik waghdud min sautik. Allah ya ce, Luqman ya ce waqsid fi mashi, waqsid bi ma'ana tawassat, yi tsaka-tsaki a cikin tafiyar ka dinga sauri da yawa, kar kuma ka dinga tafiya haka taɓula-ɓula kamar ba za ka je ba. Ibnu Kathirin a nan yake cewa abin da aka ruwaito daga Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya ka annahu yaqzafu min al-ula, kamar yana gangarowa daga saman dutse, kamar yana inhidari daga saman dutse. Ce to za a ɗauki wannan a matsayin cewa yana tafiya ne akan wato sur'atin murtafi'a an dabibil mutamawit, sauri wanda ya ɗan ɗaura akan tafiya ta laɓa-laɓa ta mutumin da kamar bai da lafiya, kamar ya kusa mutuwa. Wato ba wai irin saurin da aka hana ɗin ba ne kuma annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Saurin da aka hana shine sauri mufriti wanda an ga mutum za a kan baya cikin hayyacinsa. Amma shi annabi yana tafiya ne kuma wanda ba ta nuna ragwantaka, yana tafiya ne da ƙarfinsa. Haka Ibnu Kathir ya faɗa a wajen tafsirin wannan aya. Fi waqdid min sautika, kuma kai ƙasa da muryarka, kai ƙasa da muryarka. Wannan yana daga cikin umarni da aka yi na tawalu, kamar yadda Al-Qurtubi yake cewa, da yake cewa fa innal jahra akthara min al-lazim, domin daga murya fiye da buƙata takallufun yu'zi, takallufi ne ɗaukar warai abin da yafi ƙarfin ran ne, kuma yu'zi, kuma yana cutar da mutum. Mutum ya daga murya fiye da kima, akwai psychological imbalance da ke kawo haka, kamar yadda muka tattauna a baya. Kamar sanda mutum ya fushi ko yake cikin wata damuwa ko wani rudani, to kwakwalwar shi ba ta kai sako yadda ya kamata, shine yake ɗaura ɗaga murya. Wannan yana daga cikin abin da ke nuni zuwa ga umarni da tawalu, domin masu tawalu su ne suke ƙasa da murya su ba sa ɗaga ta. Wal mughanni bi hadhihi al-aswati lam yaghudda min sauti, kaga wanda yake rera waƙa yake kiɗa, shi bai yi ƙasa da muryarsa ba. Wal mutaharrikuna biha, wanda kuma suke rawa, arraki su da suke rawa a sanda ake kiɗan nan, su ma lam yaqsudu fi mashi, ba su yi tsaka tsaki a tafiyarsu ba. Bal musawwituna ataw bil ahmaqil jahil zalim, su masu magana da muryar ta kiɗa ɗin suna yin aiki na wauta da jahilci da zalunci, alfajir na saban Allah min al-aswat ta fuskan murya. Wal mutaharrikuna, masu rawan kuma ataw bil ahmaqil jahil zalim al fahishi min al harakat, su kuma suna aikin wauta da jahilci da zalunci da saban Allah ta wajen rawa, sun haɗu kenan. Rubbama jama'a al wahid baina hadaini al-naw'ayn, ana kuma ya samu wanda shi yana rawan kuma yana waƙa. Akwai wanda shi yana ana kiɗa yana rawa, to kaga barnar shi ɗaya ne. Wani kuma shi yake kiɗan ai rawa, wani kuma shi yake yi duka. Ina ruwan abin da mazari kenan ko. Thumma qala wa ja'ala dhalika min a'zami al-ibadati, sannan kuma abu mafi barna kuma ya ce ibada ne, wanda ya kiɗa ya yi rawa kuma ya ce ibada ne. Thumma qala Abul Qasim sami'tu ash-shaykha Aba Abdurrahman as-Sulami قال سمعت محمد بن عبد الله ابن عبد العزيز قال سمعت أبا عمرو الأنماطي سمعت الجنيد يقول سئل وسئل ما بال الإنسان يكون هادئا فإذا سمع السماء اضطرب، فقال إن الله لما خاطب الذر في الميثاق يقول في الميثاق الأول بقوله ألست بربكم استفرغت عذوبة سماء الكلام الأرواح، استفرغت عذوبة سماء الكلام الأرواح، فإذا سمعوا السماء حركهم ذكر ذلك. Ina ganin bari mu saurara nan tunda awa ɗaya ta yi ko tunda yau aka dawo kar a tafi da yawa kafin mutane su dawo da tempo ɗinsu na karatu. Wajen wata 7 kenan rabon daga karatun na Allah cikin ikonsa da hutun corona. Allah ya yi mana wannan bala'i da aka samu a ciki. Ba shakka ya shafi rayuwa da addininmu da tattalin arzikinmu da sauran abubuwa. Amma dama haka Allah yake kaddara abubuwansa, haka kuma rayuwa take jarrabawa. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, kamar da Imam At-Tirmidhi ya rawaito. Allah ya samu dace. Za mu saurara anan insha Allah, sai mu tashi a wannan gaban qala Abul Qasim al-Qushairi idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Kuma insha Allah daga yau mun dawo karatukan nan kenan, za mu yi Zadul Ma'adi an jima da yamma, kuma ɗalibai da muka saba karatu da su gobe insha Allah da asuba za mu yi littafin Alfiya ta al-Imam al-Iraqi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.